In har DPO ne ya fito da ita for the fear of them being killed or whatever, ko police station ya kona ko whatever, bai yi aikin sai da ya kamata ba, domin hakkinta akan su yake. Kuma mai gidan, in ni ne, zan kai ƙararsa, domin shi ya fito da ita. Is rather a ƙona police station din da ita a ciki. Ai properties na gwamnati ne, ba nasa bane. A matsayinsa na jami'in tsaro, ko da shi ya sadaukar da rayuwarsa, amana ne aka bashi, kuma wallahi sai Allah ya tambaye shi ranar gobe kiyama.
Iconic Times 24.
Sunana Dr. Ismaila Tanko Gudlawa, tsohon jami'in tsaro mai ritaya.
Akwai zargin da suke cewa akan wannan mata da ibtila'i ya faɗa mata, al'umma suka ɗau mataki har suka kai ga ƙona ta. Har mutane suke zargin cewa DPO da kanshi shi ya miƙa matan nan ga al'umma. Shin ya kake ganin abin?
Da farko dai za mu ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai mamaci ne, kuma Allah cikin kudurarsa da yadda ya tsara yadda kowa zai rasu. Wannan mata dai, Allah ya gafarta mata, Allah ya rahama mata, Allah kuma ya ba wa dukkan malamanta da 'yan uwanta da mijinta haƙuri. Allah ya gafarta mata. Amma a nan gaskiya da sakaci na jami'an tsaro. Bai kamata dan zugar jama'a sun zo, matan nan tana wajen custody naku, tana riƙe da ku, kun tsare ta ne don ku kare life nata da properties, aikin ku kenan. To matan nan, tunda har Allah ya kawo ta wajen ku, ban ga dalilin da zai sa duk abin da zai faru a police station ɗin nan a fito da ita a tura wajen mutane suna zanga-zanga a kashe ta ba. Wannan gaskiya da akwai security lapse a hukumar 'yan sanda. Kuma inda ni ɗan sanda ne, kamata ya yi a DPO da duk waɗanda suke wajen, wallahi a bincike su. Bai kamata ba, bai dace ba. Bari in ba ku misali kaɗan da ya faru da ni a lokacin da nake JTF commander a nan Kano, lokacin da bom ya tashi a masallacin Juma'a na cikin gari. Ran matasa an kashe rayuka, 'yan Boko Haram ɗin sun yi mana ta'adi, sun tada bamamai, sun kashe rayuka da yawa. Da ni aka riƙa fitar da corpse ɗin ana kaiwa asibiti da sauransu. Zuciyar matasan anguwa da 'yan daba da mutanen gari ya tashi, suka ɗebo makamai za su yi faɗa da mu, fito na fito. In fact, sojojin da muke aiki da su da har sun ɗau kneeling position da bindigogi akan za su harbe duk wani yaro da ya zo shi da niyyar taɓa su ko rugurguza motocin da muke tare da su. Wallahi azum ban san lokacin da na ɓalle daga cikin tawagar na je ni tsakiya, na tunkari 'yan dabar da mutanen garin, na tsai da su, wanda ba ƙaramin hatsari ba ne. Mutanen mu na sojojin za su iya buɗe wuta any moment, yaran za su fara suna jefe-jefe da sauransu. Na shiga tsakiyar yaran, na ce, "Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ni kaina 'yan uwana biyar aka kashe a wannan ɗin, ni ma ɗan uwanku ne, Bahaushe ne, a nan unguwan nake," da sauransu. Wannan bayanan ya sa na kwantar musu da hankali, suka ajiye makamansu, an suka tafi suna kalmar shahada. Na yawa signal na su jami'an tsaron da muke da su, sai in bus kowa ya shiga mota, muka zumi muka tafi. The then Commissioner of Police K Idris was there live, da duk sauran jami'an tsaro, duk kowa ya zo aka yi wannan abun. Duk wanda zai iya tunawa a wanda suka ɗauki makaman tsakanin mutanen namu da su sojojin Kano ce, kowa zai iya attesting cewa an yi haka lokacin da abin ya faru. So abin da DPO ya kamata ya yi shine ya fito ya addressing din crowd din. Let him be bold enough a matsayinsa na jami'in tsaro, ko da shi ya sadaukar da rayuwarsa, amana ne aka bashi, kuma wallahi sai Allah ya tambaye shi ranar gobe kiyama. Baiwa Allah na ta zo ta kun rescue nata, kuma at the end kun fito da ita, me kenan kai? It's a wasted effort. It's unfortunate Allah ya yi tanar rasuwarta za ta tafi, kuma Allah ya gafarta mata. Kamar yadda na ce, a matsayinka na shugaba, wata kai ka rasa ranka da shari'a shahada ce. Inda DPO ya tsaya an je an ƙone police station ɗin an har da shi, wallahi ya yi shahada. So the security lapse. Police, ya kamata ku san cewa aikin nan naku amana ne. Tsare rayuka da dukiyar mutum naku ne. Haka Allah ya baku. Duk wanda ya shiga custody naku har kuka fito da shi kuma kuka yi handing over da crowds aka kashe kisan gilla, ba ku yi masa adalci ba wallahi, kuma sai Allah ya tambaye ku ranar gobe kiyama.
Kamar wane irin matakai kake ganin za a dinga ɗauka idan an samu irin waɗannan matsaloli da mutane sun yunƙuro za su ɗau mataki da kansu?
A very good and intelligent question. Abin da nake so in ba wa jami'an tsaro shawara a nan shine, in dai gidanka ne aka zo, police station gidanku ne. Mob action can happen anywhere. In a patrol kuka je da yanda da an koya muku, kuma ba a nan zan zo a media zan zo in koya muku yadda za a yi, in ya za ku yi escaping na mob action ba. In an zo police station da irin wannan cases din, yunkuri za ku ko ku fito babu bindiga, because in kun fito da bindigogi, kun fito ku yi violence ne. Za ku fito amicably, babu bindiga, domin gaskiya kuke yi. Ba za ku ɗauko makami ba, domin kuna tunzura wayannan mutanen da suka zo ne. Domin ka ɗauko makami, kana tunzura su ne. Wani zai ce, dan kun fito da bindiga nan zai hana mu, ko nawa ne? So ba amfanin ma bindiga a wajen. Amma a matsayinka na DPO ko jami'in tsaro na wannan outpost ɗin, sai ka fito da jami'anka kamar yaƙi ne su, amma yaƙin nan siyasa ce za ta kwantar da shi, ba ta tarzoma ba, because duk wasu crisis na duniya ga baki ɗaya, ways biyu ne na kwantar da su: hanyar diplomasiya da hanyar ƙarfin soja. So a irin wannan, in community sun yunƙuro, shahada za ku fito babu makami, ku ba su haƙuri, abin nan gashi gashi, da Allah kar ku yi haka, kar ku yi haka, shikenan. Idan Allah ya ga zuciyarku da tsarkaken mind naku, shine zai kwantar da tarzoma, ba ku ba. Ma cikin hankalin cikin su za ku yi magana. An sa samun crisis irin wannan, amma ko tsayari ba ku dubu, I mean, 10 zuwa 20 ba a outpost, wataƙila ma ko uku ne masu armed. Ya za ka confronting crowd of 100 to 150, aggressive crowd in such a manner? Saboda haka sai ku fito ku nemi a fara. Idan kun fito da haka ne suka yi overpowering naku, su suka shiga suka forcing din suspect din daga ciki suka kashe, kun gama naku.
Daman kamar jami'an sun bayyana cewa su sun yi iya ƙoƙarin su, to jama'an ne suka fi ƙarfin su, suka shiga ciki suka ɗauko ta, sai kuma daga baya ake cewa DPO ne da kanshi ya miƙa ta.
Ai shi yasa na ce in har DPO ne ya fito da ita for the fear of them being killed or whatever, ko police station ya kona ko whatever, bai yi aikin sai da ya kamata ba, domin hakkinta akan su yake. Kuma mai gidan, in ni ne, zan kai ƙararsa, domin shi ya fito da ita. Is rather a ƙona police station din da ita a ciki. Ai properties na gwamnati ne, ba nasa bane. Shi ya kawo police station ne ya sa? Let him run for his dear life. Amma shi ya sa hannu ya fito, that is the implication. Ya fito da ita for the fear a ƙona police station, shi ne implication ɗin.